Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa wannan lamarin sai dai mu ce alhamdulillah, domin wani kyakkyawan ci gaba aka samu a dangane da ƙasar Nijar ɗin, inda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu saka maka cikakken bidiyon ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, mutane da yawa 'yan ƙasar Nijar ba su da wani buri da ya wuce su ji wani kyakkyawan labari a dangane da ƙasarsu. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ma sai dai mu ce alhamdulillah, domin wani kyakkyawan ci gaba aka samu a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro muka gaya maka, ya kamata ka tsaya ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ga cikakken bidiyon ka saurara domin za ka ji irin abin da ya faru a dangane da ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji.
Halin yanzu alaƙar Nijar da sauran manyan ƙasashen duniya masu cin gashin kansu tana ƙara ƙulluwa. Bayan Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine a kwanakin baya ya je ziyarar aiki a ƙasar Rasha, bayan haka nan kuma muka ji shi a ƙasar Iran, yanzu kuma gashi ya zo a ƙasar Turkiya domin ƙara alaƙar diplomasiya da kuma sayan makamai da abubuwan da suka shafi haka. Duk da takunkumin rashin adalcin da aka sa wa ƙasar Nijar na rufe mata kuɗi da kuma rufe mata iyakoki domin ta shigo da abubuwan da take buƙata, mahukuntan ƙasar Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba zuwa wajen manya-manyan ƙasashe masu cin gashin kansu domin neman mafita. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a ranar 26 ga watan Julai, ƙasar Nijar ta fuskanci ƙalubale kala daban-daban daga ƙasashen Afirka har da ma ƙasashen ƙetare, inda ta kai Nijar ta fitar da sanarwar cewa ta fece daga cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na yamma, cewa da ECOWAS ko kuma ka ce mata sai da yawo. A halin yanzu mutane da dama sun zuba ido da kunnuwa tun bayan fitar da sanarwar ƙasar Burkina Faso da kuma Mali da Niger suka yi na fece wasu daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo. Mutane da dama suna ganin cewa waɗannan ƙasashen ba za su kai labari ba tun da suka fita daga cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na yamma. Ƙasashe da dama sun nuna rashin jin daɗin su da rashin goyon bayan su game da wannan sanarwa ta fecewa daga cikin wannan ƙungiya ta yawo, inda Najeriya ta fitar da tata sanarwa da dai inda gobe idan Allah kai mu rai za mu kawo muku labarin ɗaya bayan ɗaya in Allah so yarda. Ƙasar Nijar ma ta fitar da sanarwa a yau zuwa ga ƙasar Najeriya da dai sauran abubuwa da dama da suka shafi wannan lamarin. Mu dai muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin nahiyarmu da kuma yankinmu. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Sai mun haɗe bidiyo na gaba. Na gode da lokacinku. Ma'assalam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa tun bayan ficewar Nijar daga cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suka yi ta murna. Haka zalika sun ce takunkumin da ƙasar ECOWAS ta sa musu, ko kuma mu ce da ƙungiyar ECOWAS ta sa musu, ya yi yawa. Haka zalika kuma ba su da wani buri da ya wuce cewa su ga cewa sun fita daga cikin ƙungiyar. Sai kuma ga shi shugaban ƙasar su wato kuma Abdurrahman Tchiani ya cika musu wannan burin, ma'ana sun fita daga cikin ƙungiyar. Hakan ne ya yi matuƙar farantawa 'yan ƙasar Nijar ɗin rai, domin kuwa lamarin ya zamto mu ce mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna jin daɗin mulkinsa. Duba da irin yadda yake gudanar da al'amuransa tsakanin talakawansa, Da kuma abubuwan mulkinsa ya sha bamban da na sauran shugabannin ƙasar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna lale da marhabin da wannan shugaban ƙasar da kuma irin ci gaban da yake kawowa a koda yaushe. A maganar kuma buga kuɗi da mutane 'yan ƙasar Nijar suke so su ji a ina aka kwana, kamar yadda a yanzu haka labarin buga sababbin kuɗin ƙasar Nijar ɗin ya yi matuƙar yamutsa hazo. Haka zalika kuma 'yan Nijar ba su da wani buri da ya wuce cewa a fito musu da waɗannan sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a ƙasar Nijar ɗin, inda a yanzu haka ana nan ana ci gaba da hidindimu domin kuɗaɗen su fito a fara aiki da su, domin kuwa shugaban ƙasar yana nan yana ta so a fara aiki da waɗannan sababbin kuɗin, inda yanzu haka su ma 'yan Nijar babban burinsu shine a fara aiki da kuɗin. Muna fatan Allah ya ƙara kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, kuma Allah ya tsare ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya waɗanda suke neman son zaman lafiya. Amin summa amin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing. Mun gode.